Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina babi na 16. Rai ta sake haɗawa, "Kamal, ka buɗe min ƙofa na fita, bana son irin wannan abu." Kusa da ita yake matsowa, ta matsa, "Ka bari, kar ka taɓa ni." Sake matsowa yake yana murmushi, lips ɗinta yake kallo, ya ɗauke kansa ya mayar kan hips ɗinta. Ya kuma kallon ƙirjinta, tuni kwanyen kansa ta tsotse har tana shirin ƙonewa. "Kamal, bana so fa," take faɗa lokacin da ta ga ta haɗe da bango. Shi baya ma jin ta, buƙatarsa ya isa ƙugunta. A bakin gado ya same ta, hips ɗin ya danƙa. Wani irin numfashi yayi mai ƙarfi, a tsorace ta ce, "In kana wa Allah Kamal ka bari, wallahi bana so." Bakinsa ta ji cikin nata, sai da ya sha lips ɗin nan nata son ransa tukun ya cire ya rungumo ta sosai. Ji yake kamar ya tsaga ƙirjinsa ya adana ta har ƙarshen rayuwarsa, haka yake ji. Numfashin Kamal kawai kake ji kamar zai cinye mata lips. Kissing ɗin ko ina yake, tuni ya manta inda yake kuma da wa yake. Ƙoƙari yake zare zip ɗin rigarta, duk ya ruɗa mata tunaninta, ita kuma ƙoƙari take ta ƙwaci kanta har ta gaji. Yayi nasarar zuge zip ɗin, kama rigar yayi zai cire, ta riƙe gangam. "Dan Allah me kake yi haka? Ni ce fa Kamal, antinka kuma yayarka, please ka rabu da ni." Cikin muryar mayen love ya ce mata, "Ke matata ce, don Allah ki bar ni, babu abin da zan yi miki wallahi." Ɗagowa yayi suka haɗa ido, murmushi ya mata duk da halin damuwa da ya shiga, sai da ya gane ita ma tana amsar saƙon nasa. "Matar ke ma fa kina so, mugunta kike son yi min." Ya ci gaba da yin abin da yake gabansa, ya ci gaba da ƙoƙarin cire rigar, gashi ta ƙi sakewa. "Don Allah ki bar na ga abubuwa na mana." Yanzu kam tsoron Kamal ne ya kama ta sosai don ganin yadda jikinsa ke ɓari kamar mai rawar shokin. Hannunsa ya zura cikin cinyoyinta har mararta sai da ya taɓo. A tare suka sauke numfashi mai nauyi. Shafa ta yake kamar babu gobe, sake riƙe sa ta yi kam, yanzu kam tare suke nishi. Jin numfashinta ya sake tunzura Kamal na ban mamaki, don shi yanzu kawai shiɗewa yake ƙoƙarin yi. Cire mata siket yake, saurin miƙewa ta yi ta ture sa don yanzu babu ƙarfi a jikinsa. Shi ma tashi yayi da sauri zai sake riƙo ta, wayarsa ta ɗau ƙara. Kasancewar wayar na kan gadon ya sa sa zubewa a gadon yana numfashi kamar mai masassara. Wayar ta katse, sake kiran aka yi, sai da ya kalli sexy wife ta wani cakare a bakin ƙofa sai rarraba ido take. Wayar ya ɗauka, Mom ya gani, cike da kasala ya ɗau wayar. "Ina Yusra?" Abin da ta ce kenan. "Ga ta." Shi ma ya ce, "To, ta zo yanzu." Ya ce mata to, ya kashe wayar. Haushi ne ya kama shi, shi gaskiya Mom so take ta takura wa zuciyarsa, ba yadda zai yi ba. Kamar me sai buɗe ƙofar ya ga ta yi ta shiga kuma ya manna ta da sai buɗe ƙofar take ƙoƙarin yi, shi kuma ya ƙarasa kusa da ita ya manna ta da jikin shi. Shafa kan sunkuya shafa kanta da wuyarta. "Ashe dai ni ne likita. Gashi magunguna na sun fara tasiri a jikinki, dan na ga ke ma kin kusa zama 'yar hannu. Nan gaba sai na riga ki gudu kina bi, sai nan gaba sai ina gudu kina bi na. Allah sarki yaro da ni, kin koya min halin manya." Ture sa tayi za ta yi magana suka ji bugun ƙofar. Mom tana "Kamal." Haushi ne ya turnuƙe Kamal, sai da ya janyo ta yayi mata kiss a kumatu tukun ya buɗe ƙofar. Kunya ya kama Yusra don ta san dole Mom ta yi tunanin wani abun. Kamal take kallo, shi kuma ya ƙi kallonta don har yanzu bai dawo normal ba. Sannan ta kalli Yusra da ke sunkuyar da kai ta ce mata muje. Mom ta yi gaba, Yusra za ta bi ta, Kamal ya riƙo rigarta, da masifa ta juya ta ce, "Meye haka? Zip ɗinki zan gyara miki." Haka Mom ta shiga gaba suka bi ta a baya. Yana gama gyara mata ya juyo da ita zai matse ta, ta ture masa ƙirji. Mom ya kalla da ke tafiya, duk a tunaninta Yusra na biye da ita. Sannan ya ce wa Yusra, "Kika taɓa min ƙirji wallahi sai na rama." Da ƙarfi ta fisge shi ma biyo ta yi da sauri take tafiya kamar za ta kifa. "Mom, kin gan shi ko?" Juyowa ta yi da sauri Yusra ta laɓe bayan Mom, shi ma bayan Mom ɗin yake son zuwa yana "Sai na rama." La Kamal, a gabana baka jin ko kunyan ido na.
Yana kallon Yusra da ke bayan Mom sai muzurai take. Murmushi yayi, "Mom, ƙirjina fa ta taɓa min, shine na ce sai na rama." Ya wani shagwaɓe fuska. Mom ta ce, "Ji shi don Allah, kamar wani marainiya." Da gatse Mom ta ce, "To zo ka rama." Zuwan kuwa yayi zai damƙo ta Mom ta ture sa. "Mom, ni gaskiya ki bar ni na rama, yadda take sa riga haka nake sawa, yadda take ɓoye jikinta nima haka nake ɓoyewa, kuma ta taɓa ni ba zan rama ba?" Tana bayan Mom ta harare sa sannan ta ce, "Eh, ɗazu ai ka taɓa min har kana cire min riga." Yusra da ke jin ɗazu ka taɓa min jikina har kana cire min riga. Yusra ta gudu, shi ma ya bi ta. Ya bi ta, burin shi ya kama ta. Ita ma Mom dariya da mamaki ne suka kama ta. Dariyar Yusra Kamal yake yi. In ba ku manta ba, mutumin da ya biyo Yusra ranar graduation ɗinsu, wannan mutumin da ranar da suka yi kandi ya yi wa Yusra magana, mun san dai ba ku manta ba. Kwance yake kan gadonsa yana juyi, shi rabon da ya yi hutu har ya manta, watanni 6 zuwa 5 tun da ya ganta ya ji yana son tarayya da ita sosai don ta yi masa, ga kuma wulaƙancin da ta yi masa na ƙin kula sa. Hamza Virus sunansa kenan, ɗa ne ga Alhaji Hassan, ɗan Hajiya Mariya Hamza. An lalata masa rayuwa ta hanyar zuba masa ido ya yi abin da ya ga dama. Mugun ɗan ƙwaya ne, mata bai taɓa neman mace ya rasa ba. Duk macen da ya ji sha'awarta to fa zai aikata masha'a da ita ko tana so ko ba ta so. Sunan Virus ya samo asali ne gurin abokansa saboda ya zame wa kowa virus ɗin. Wayarsa ce ta yi ƙara, da sauri ya ɗauka, tun kan ya yi magana aka riga sa. "Oga, mun sami labarin ta yi aure." "What?" Sai da ya zauna ne gidan oga, sai da ya zauna tukun. "Yanzu tana ina?" "Oga, surukar Alhaji na Allah ce, babu yadda za mu shiga gidan nan, sai dai mu sa ido in ta fito ita kaɗai sai mu kame ta, don ba ta fita ita kaɗai, kullum da wannan nake ganin su. Shi ma ɗan gidan ne?" Virus ya yi tambayar. "Eh oga." "To in haka ne shi ne mijin nata, don yaro ɗaya Alhaji na Allah ya haifa. To ku sa min ido don ba ta haɗuwa da abin da ya bani wahala. Ban taɓa haɗuwa da abin da ya bani wahala irin ta ba. Sai da ta ga damar ɗaukar wayan tukun ta picking kusan miss call 12. "Haba don Allah, in ba za ki so ni ba ki riƙa tausaya min please," ya faɗa muryarsa a raunane kamar mara lafiyar da ya yi watanni a gadon asibiti. Tun jiya kike hana ni ganin ki, babu hanyar da ban bi ba amma na san kin ƙi mu haɗu. Na kira kin kashe waya, yanzu ma sai da kika ga dama kin kaso sannan kika ɗauki wayar. Rabona da abinci tun jiya, yanzu lokacin da kika kawo min." Tausayinsa ne ya kama ta sosai don ko ta san in bai ganta ba yadda yake tada hankalin shi, gashi ta tsani ya zauna bai ci abinci ba. "To ai kai ne sai ka rinƙa taɓa ni, ni kuma bana so." "Saboda ni ba mijinki ba ne ko? Ni ɗalibinki ne, ai dai ban ce ba. To yanzu dai ki buɗe mun ƙofa, ina part ɗinki. Dare fa yayi. In baki buɗe ba wallahi zan ƙwanƙwasa, kuma duk wanda ya buɗe zan ce gurin matata na zo ko in ce ke kika kira ni." "Gaskiya ba zan iya ba." "To ni zan iya," ya bata amsa. "Kafin na ƙirga biyar ki buɗe, in ba haka ba zan ƙwanƙwasa ƙofa in baki buɗe ba." "Don Allah Kamal ka bari, ka daina min irin wannan abu. Kana takura ni fa." Ya katse wayar don in ya kuma sauraron ta zuciyarsa za ta karye, kuma in ya fasa zai cutu. Tana buɗewa Kamal yana bakin ƙofa, duk yadda ta fito da ɓacin rai sai da ta haɗiye don yadda ta ga Kamal ɗin ya yi wani zuru-zuru abin tausayi. Yana kallon ta ya sauke ajiyar zuciya, idanuwansa na kaiwa kan lips ɗin nan nata yana haɗiyar yawu. "Ki yi haƙuri in na ɓata miki ko na takura miki. Ba laifina ba ne, na yi iyakacin dauriya, yanzu ne na gaza da kasa jurewa. Da wani yana da ikon ganin zuciyar wani to ko da kin sha mamaki, za ki fi yarda da jarumtata." Tausayi ya bata don kana ganin yadda yake magana ka san iya gaskiyarsa kenan. Bata da niyyar magana sai kallonsa da take, shi ɗin ma ita yake kallo. Hannunta ya riƙo, "Mu je ki zuba min abinci, yunwa nake ji." Cike da shagwaɓa ya yi maganar. Gaskiya za ta yi magana suka ji motsi a bayansu.
A falo. Cikin tsoro tayi gaba har tana tuntuɓe, kamar jela haka yake binta kamar da gangan take kaɗa masa hips, gani yayi yau sun fi ƙayatuwa. Bayanta ya kalla ɗan ƙaramin da shi, sauri ya ƙara. Daidai sun shigo falon Mom ya kamo ta, fisgewa tayi da sauri tana hararsa. Ko a kicin kallonta yake, gaskiya bata tsufa, in ka ganta sai kace bata fi 18 ba. "Ka zo ka zaɓi wanda zan zuba ma," ta faɗa tana kallonsa yana tsaye nesa kaɗan da ita. Bata san zuwansa ba, kawai ta ji saukar numfashinsa a wuyanta tare da rungumota. Wani kiss ya kai mata bayan wuyanta tare suka lumshe idanunsu ya riga ta buɗewa. Juyo da ita yayi, sai yanzu ta buɗe ido, murmushin nasara yayi. Goshinsa da nata ya haɗe har karan hancinsu yana gugan juna. Jikinta ya mutu bare ta hana sa, don wannan lokacin Kamal ya riga ya kashe duk wani garkuwan jikinta. Duk wani garkuwan jikinta. "I am sorry, please forgive me dan takura kin da nake, ba a son raina bane, nima ina son barin ki kina hutawa da fitina na amma sai na kasa. Please kiyi min komai banda ɓoye min kanki," ya faɗa yana lasan kumatunta ya gangaro zuwa bakinta. Ture sa tayi cikin sanyinta wanda Kamal ya haifar mata yanzu tace, "Dan Allah ka bari ka ci abinci." Leɓensa ya ciza yayi baya, hannunsa ta kama, "Zo muje ka ci abinci." Binta yake, hannunta da yake cikin hannunsa ya ƙara matsewa, shi ya san yadda yake ji a cikin jikinsa idan ya taɓa ta. "Zan tafi, sai da safe." Riƙe mata hannu yayi ya mayar da ita ya zaunar bakin gado kusa da shi. "Ke ma yanzu kin san ni mijinki ne ba ɗalibinki ba, shi yasa kika daina ɓoye min wannan abubuwan." Kafin ta basa amsa ta ji saukar hannunsa kan ƙirjinta. Hannun ta riƙe, "Ka bari kaga dare yana yi," ta faɗa cikin jin haushin kallonta da yake cikin buƙatuwa. Ganin bai da niyyar magana ya sa ta miƙewa, binta yake da kallo, hips ɗin nan suka sake hargitsa masa kwanya. Za ta buɗe ƙofa kenan ta ji ta rungume jikin Kamal, ya wani matse ta gam. Kafin ta yunƙura ya juyo da ita. Duk inda ya samu jikinta kiss yake kai mata gurin, duk ya ruɗe, wani irin numfashi yake mai zafi. Ai ko yau da ƙyar ta sha sai da ta lallaɓa tukun ya barta, dan da gaske yake son ya girma a yau ɗin nan. Daga ita har shi babu wanda yayi baccin kirki, ita mamakin ɗalibin nata take, sai wani sabon lamari da yake mamayar zuciyarta. Kasancewa Kamal yana nuna mata zallan so gaba da baya. Juyi yake dan ya gwada yin sallah amma alwala ta ƙi zama, haka ya haƙura. Wayarsa ya ɗauka zai kira ta ya fasa ko tayi bacci. Tsakanin Baba da Dad amana ce mai ƙarfi, duk abin da Dad zai yi sai yayi shawara da Baba. Haka shi ma Baban. Duk shagunan shi suna hannun Baba, shi yake kula da su sosai. Dad yake ganin ci gaba. Mama Hajiya Binta ta riƙe su Yusra kamar yaran da ta haifa, ta mutunta Iya kamar mamanta. Ɓangaren Baba ma ba su da matsala. Mom baiwar Allah, kowa yana jin daɗin zama da ita don ta iya zama da kowa. Kamal da Yusra sai abin da ya gaba wajen Kamal, in dai Kamal yana gurin su Dad ko Mom to Yusra bata zuwa don ta san zai iya bata kunya, kuma zuwa yanzu ya riga da ya sabar mata jin ɗuminsa, don kusan kullum sai ya san yadda zai yi ya rutsa ta. Kullum ita ce da jan leɓe, ko ya ɗan tashi kaɗan ta raɗe, ko ya ɗan tashi kaɗan ya hana ta sakat, sai dai in yana neman zaƙewa take taka masa birki, shi ma fa da magiya da ban baki. Yau kwana 10 da aurensu ta kama, saura kwana 4 tafiyar Kamal, duk ya rame ya fita hayyacinsa, kullum cikin tunanin yadda zai nisanci masoyiyar tasa yake. Ya je gun Dad ya faɗa mishi, ya faɗa ma Baba har Mom, Mama Iya, duk yana bi ɗaya biyu uku ya fasa, shi ya fasa karatun a US yayi a gida Najeriya ko a bashi matarsa, ko kunya baya ji, duk wanda ya je gunsa haka yake ce mai. Baba ne yake yi wa Dad maganar lamarin yaron nan ya kamata a duba cikin zaɓin nasa a ɗauki ɗayan kamar yadda ya buƙata. Dad ya numfasa sannan ya ce, "Abin da nake son ka gane shine kuskuren da na yi baya nake son gyarawa na ƙin jajircewa ta fannin karatun nasa. So nake ya je ya yi karatun cikin wuya, zai fi ganin darajar karatun, kuma kai ka san yaran yanzu, muddin aka bashi matar to fa ba zai yi karatun yadda ya kamata ba. Kaga tunda ya san yana da iyali ba zai so ya yi wani abun da za a ƙara masa wasu shekaru ba.
Ko da kwana ɗaya ne zai fi mai da hankalinsa sosai. Baba ya gamsu da bayanin Dad, sai dai yadda Kamal ɗin ya tashi hankalinsu ya bashi tausayi. To, nan muka kawo ƙarshen wannan shafi, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, ku yi sharing.